Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel. A wannan bidiyo zan muku bayani ne akan yadda za ku yi amfani da WhatsApp guda biyu akan WhatsApp application guda ɗaya. Wannan WhatsApp official WhatsApp ne, ba wai WhatsApp ne irin su GB ko OB ko dai ragowar WhatsApp da ake amfani da su ba. Sam sam, wannan WhatsApp ba irinsa ba ne, official WhatsApp ne. WhatsApp ne suka yi update na baka damar wannan dama ka iya amfani da two WhatsApp account akan WhatsApp guda ɗaya. A wannan bidiyo zan nuna muku ne step by step yadda za ku aiwatar da hakan akan WhatsApp ɗinku. Abu na farko dai shine za ka ziyarci shafin Google Play Store kamar haka yadda kuke gani, za ka yi searching WhatsApp account, WhatsApp app kai kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan na yi searching WhatsApp. Wannan shine normal WhatsApp kamar yadda kuke gani. Shi wannan WhatsApp da zai iya baka dama ka iya ɗora account guda biyun ka ba normal version ba ne, beta version ne kamar yadda kuka nan gani. Gashi nan an sa beta program. Beta program za a iya baka update ne kafin a yi launching ɗinsa a ragowar wayoyin mutane, kafin a saki update a ragowar wayoyin mutane. Idan kai joining wannan beta program ɗin, za a baka dama iya baka latest update na application kafin a bawa mutane wannan update ɗin a wayoyinsu. Kamar yadda kuke gani, yanzu ba za ka iya joining wannan update ɗin ba. Gashi nan, "Beta program is full. The beta program for this app is currently full." Ma'ana ba za ka iya joining yanzu wannan beta program ɗin ba domin ya cika. Amma hakan ba shine yake nuna ba za ka iya mallakar wannan application ɗin ba. Zan baka hanyar da za ka mallaki shi wannan application domin ka iya running ɗin two account a kansa. Kamar yadda kuke gani, yadda ake ɗora a account biyu a shi wannan WhatsApp account, kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga normal WhatsApp ne irin na wayar kawai. Update ne wannan wanda zan baka damar yadda za ka yi kai updating ɗin naka ya koma irin wannan. Abu na farko da za ka yi shine in kai updating ɗin WhatsApp ɗinka, za ka shigo nan alamar wannan profile ɗin daga sama kenan. Za ka zo center sunanka kamar yadda kuke gani nan, ga sunana, ga wata kibiya ne, ita za ka taɓa. Kana taɓa ta kamar haka, za a baka damar adding account kamar yadda kuke gani. Kana danna haka adding an account, WhatsApp ɗinka zai booting ya dawo normal kamar new login. Ka gani, adding an account, reading our privacy policy, agree and continue to accept the terms of service kamar yadda kuke gani. Wanda gashi nan kana danna agree and continue, za a kai ka wajen sa phone number. Za ka sa normal phone number da kake so ka yi adding a matsayin another account ɗinka kamar yadda kuke gani. Gashi nan na yi adding ɗin phone number ta. Na da buƙatar in yi amfani da wannan damar in iya running ɗin two WhatsApp account akan application guda ɗaya kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina preparing yadda wannan abu zai tabbata. Gashi nan ina signing WhatsApp ɗina na biyu akan normal WhatsApp kamar yadda kuke gani. Daga zarar ka sa suna, ka yi normal sign up kamar yadda ka san yadda ake signing ɗin WhatsApp, shi ma wannan haka ne, za ka yi normal signing. Gashi nan yana adding account, please wait a moment. Gashi nan yana adding account kamar yadda kuke gani a nan sama. Gashi nan adding account suka sa, ma'ana ƙara account, already da akwai account a kai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗora WhatsApp guda biyu, WhatsApp account guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya kamar yadda kuke gani. Gashi nan in ina son in switching in koma ɗaya account ɗin, gashi kawai zan haka ne, zan koma ɗaya account ɗina. Gashi kuna kallo, na koma ɗaya account ɗina. In ina son in koma ɗayan kuma, gashi nan kawai zaka taɓa ne. Ga nambobi nan guda biyu, gashi nan kuna kallo, na haɗa account guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya. Yadda za a yi ka mallaki wannan application ɗin shine za ka je ƙasan bidiyo na ne, akwai description ɗina, akwai link da na ajiye na shi wannan WhatsApp. Zai baka dama, kana taɓa link ɗin zai kai ka direct browser ka kamar haka zai kawo ka. Abinda za ka yi simple, kawai za ka danna wannan alamar download ɗin ne. Nan take wannan WhatsApp ɗin zai fara downloading. Yana downloading, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga downloading. Anyway, za ka yi downloading normal WhatsApp ne, kar ka ji tsoron installing ɗin shi, ba abinda zai samu WhatsApp ɗinka domin official WhatsApp ne, kawai update ne aka saki. Kana danna alamar download, gashi nan kamar yadda kuke gani, zai fara downloading normal. Yana gama downloading, APK ne, za ka yi installing ɗin shi normal. Idan ka yi installing bai Bai updating ɗin WhatsApp ɗinka ba, kuma kana da buƙatar kai amfani da wannan WhatsApp ɗin, za ka iya uninstalling ɗin WhatsApp ɗinka, amma fa za ka rasa data ɗinka. In kuma kana so ka dawo da data ɗinka, za ka iya backup ɗinsu. Idan kai backup, sai ka uninstall. Idan ka uninstall, sai ka zo ka installing ɗin shi wannan WhatsApp ɗin. Idan ka yi installing yayi, sai ka open, ka sake login, sai ka yi restoring ɗin backup ɗinka. Wannan ita ce hanyar da ake amfani da ita a iya running ɗin two WhatsApp account akan WhatsApp application guda ɗaya. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna buƙata a danna mana subscribe, a danna mana alamar ƙararrawa, a danna mana alamar like, sannan a sharing ga mutane da abokan arziki wanda ake ganin za su iya amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai mun sake saduwa.